To Malam Amin Daurawa ya yi wasu abubuwa guda biyu a cikin satin nan wanda ko makiyinsa idan ya ji su ya zama wajibi ya yaba masa. Wanda ba sani ba, iyaka Kano kawai a halin yanzu muna da yara sama da 5,000 waɗanda suke watan gari akan titi ba tare da kulawar mahaifansu ba. Kuma waɗannan yaran da kuke gani a sama kaɗan daga cikin yaran da Malam Amin Daurawa ya sa aka dinga bi unguwanni ne, tashoshi ne, gidajen kallo, gadoji ne aka dinga kawo masa, aka kawo masa su. Kuma abin da zai baku mamaki shine har yanzu babu wani mahaifi ko kuma mai kula da waɗannan yaran, babu wanda ya zo cewa ga ɗan shi na an kama shi. Kuma gaba ɗayansu babu wanda ya haura shekara 15. Yanzu waɗannan yaran idan suka girma ka ba su bindiga kace su kashe wani ba su kashe shi ba, ta yaya suka taso babu jin kai, babu tausayi, babu imani? Kalli cikin sanyin nan, guda ɗaya na gani da rigar sanyi, duk sauran kalli cikin sanyin nan babu hula babu komai suke yawo. To dan ma ku ji waɗannan yaran sai cikin dare ƙarfe 1 dare aka je aka fita kame aka kama su, ba wai da rana ba aka kama su ba, cikin dare ne aka kama su, wasu a gidan kallo, wasu a tashoshi, wasu a ƙarƙashin gada, wasu a tashar jirgin sama suna kwance. Ga breakdown ɗinsu nan: guda takwas daga Maiduguri, guda 86 daga Kano, Katsina, gashi na har da ƙasar Nijar akwai guda 11, 18 daga jihar Kaduna. An samu waɗannan yara da cututtuka mabambanta a cikinsu har da wanda aka harba lokacin zanga-zangar da aka yi a jihar Kano, har yanzu bullet ɗin yana kafarsa, bai je asibiti ba, yana dangala kafar. Wallahi haƙƙin yaran nan kaɗai zai hana mahaifansu shiga aljanna. Yaro ba makaranta, ba arabu, ba boko, babu komai, kawai kun sake shi yana yawo a kan titi. Ni fa ganin nan wallahi ba ni da matsala da haihuwa, ina son haihuwa, ina son mutum haifa, amma muddin idan zai iya kula da su. Idan har ko mutum ba zai sauke nauyin da Allah ya dora masa akan yaransa ba, to wallahi anan nake da matsala. Ya kamata mu tashi a arewacin Najeriya mu gaya wa kanmu gaskiya. Sai kuma labari na gaba, yadda aka yi bikin fasa giyoyi a jihar Kano. Kamar gani yan Hizba sun fasa giyoyin da aka shigo da jihar Kano. Wanda ba sani ba, a dokar jihar Kano shi kuma an haramta a shigo da giya. To wasu kuma suna shigo da ta ɓoye ta barauniyar hanya. To duk sanda suka shigo da ita fa sai an sanar da hukumar Hizba. To da kuke gani hukumar Hizba aka sanar musu, suka je suka fara fasa ta kai tsaye, suka faffasa ta. Kuma abin da ya baku mamaki shine wannan fasa ba ana fasa shi bane ɓoye, saboda doka ce a jihar Kano, in ma an kama sai an kai su kotu, kotu ta bada umarni a fasa ta, sannan kuma a zo a fasa ta kamar shi gani.
Ya tafi gidansa. Ba mu fara wannan operation ba sai ƙarfe 1 dare. Kafin ƙarfe 3 dare muka samu kasance waɗannan yara a cikin gadoji da tashoshi da cikin kasuwanni. Kafin mu yi wannan sai da muka kira shugabannin kasuwanni, muka zauna da su cewa akwai yara ƙanana da suke kwana a cikin kasuwa. A nan suke rayuwa, a nan suke girma, a nan ne makomarsu. Muka kira shugabannin tashoshi da ake da su a Kano, su ma muka yi musu bayani, muna son mu shirya tsince yara da suke kwana a cikin tashoshi, a ƙarƙashin teburan masu shayi da ƙarƙashin motoci da makamantansu. Muka kirawo shugabanni waɗanda suke kula da control na kan hanyoyi, muka yi magana da su. Wasu ma yaran mun same su ne a wani gidan kallo, wanda shi wannan mutumin ya buɗe ya ƙaramar sinima ce. Idan yaran suka je suka yawo, wani ya sata, wani ya ɗauko kayan mutane, to a wannan gurin suke zuwa su biya kuɗin kallo, su biya kuɗin kwana. Wannan teburan da ya sanya da bencina wanda yaran suke yin kallo a kai, to kuma yaro ya biya kuɗin kallonsa, ya biya kuɗin kwanansa, sai ya haɗa da kwana da kallo, washe gari kuma sai a sake shiga gari a tafi nema. Mun samu wasu suna rayuwa a railway. Railway ɗin nan ka ɗauko tun daga hanyar Madobi haka zo gidan Tahir, akwai wasu 'yan tashoshi da aka yi ƙanana lokacin da aka ce railway zai dawo. Waɗannan tashoshi da railway ɗin ya daina zuwa, sai zama nan ne wurin kwanansu, nan ne gurin. Ba wanda ya tausaya musu ya kai su makaranta, ba wanda ya tausaya musu ya kai su asibiti, ba wanda ya tausaya musu ya musu tarbiya, ba wanda ya ja su a jiki. Za su tashi da ƙeƙashasshiyar zuciya, za su tashi da rashin tarbiya, za su tashi da rashin tausayi, za su tashi da rashin kirki. Da an samu wani mugu mai mugunta a zuciyarsa ya zo ya ɗauki makamai ya ba su, ya ce duk inda ku ga mai arziki ku harbe shi. Wallahi ba ta'addancin da ba za a yi da yaran nan ba. Domin yanzu abin takaici ma da muka zo mun tantance, domin akwai kwamishina lafiya ya kawo mana ma'aikata, ya kawo mana likitoci, da aka zo tantance yaran marasa lafiya mun samu guda 15 suna ɗauke da ciwuka masu hatsari. Ɗaya ma a lokacin zanga-zanga an harbi ƙafarsa, harshashi na nan a cikin ƙafar, ba a yi wani aiki ba, haka yake ta yawo da dangale ƙafar. Mun samu wasu guda 15 daga ciki, su kuma suna ɗauke da wato ciwon hanta. Da aka zo aka tantance, hatta jami'anmu da suka yi operation ɗin an ce su ma sai an musu rigakafi.
To dai a ƙarshe ina yi wa Malam Amin Daurawa fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya bada lada, ya kiyaye gaba.